أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dausayin Musulunci, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio a kowace rana irin ta yau, wato ranar Asabar, ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Shiri ne wanda ake kallonsa a TV a lokaci guda kuma ake kallonsa a akwatin rediyo. Kuma shiri ne wanda yake amsan bakoncin malamai waɗanda sukan zo su karantar da mu addininmu na Musulunci, su kuma ɗora mu akan abin da zai taimake mu duniyarmu da lahiranmu. Kuma shiri ne wanda daga ƙarshe muke ba mai kallo da saurare dama wacce yake yin amfani da ita ya kira ya yi tambaya idan yana da buƙatar yin tambaya, ga kuma malamai a gabansa su amsa masa gwargwadon fahimta. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum Asabar 8 ga watan Jumadal Akhira ko Jumadal Thani, hijira ta manzan tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 29 ga watan Nuwamba a kalanda ta miladiya 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi na Dausayin Musulunci don ci gaba da sauraren karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda muka saba, a inda a yau muke tare da malaminmu, malamin tarbiyya, a Sheikh Muhammad Sani Suleiman, wanda aka fi sani da Malam Sani As-Sahaba. Akramakallah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To ya ɗalibai?
To alhamdulillah.
To Allah ya jagoranci.
Amin Allah.
Mai kallo da saurare, idan baka taba ganin Malam Sani As-Sahaba ba, wannan shine Malam Sani As-Sahaba, kuma da shi zamu wannan zama na awa guda insha Allah ta'ala, a tare da cewa fiskarsa da muryarsa ba ɓoyayyu ba ne ga musamman waɗanda suke bibiyar wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Kuma in ba a manta ba, a wani lokaci baya mun gayyato malam ya zo ya yi mana zama uku in ban manta ba, dukkaninsu ƙarƙashin wani ƙoƙari da shi malam ya yi, a inda ya fitar da wasu kurakurai guda 100 waɗanda ake samun su a gidajenmu ɓangaren tarbiyya. Kurakurai ne waɗanda suke da alaƙa da tarbiyya, kurakurai ne wanda ake yin su a gidajenmu mu musulmai, kurakurai ne da suke fitowa daga ɓangaren iyaye zuwa ga 'ya'ya har guda 100, wanda kuma malam ya yi magana a kansu a majalisin malamai zama guda guda har guda uku, a zama huɗu. Sai muka ga akwai buƙatuwar a sake dawo da wannan zama a maimaita shi saboda a buƙatuwa masu yawa. Daga cikin buƙatuwa akwai buƙatuwar da ku masu kallo da saurare kuka yi ku da kanku, cewa kuna roƙon malam Ya mai da wannan nazari da bincike da ya yi, ya mai da shi ya zama littafi. Kuma alhamdulillahi malam ya amshi shawarar da aka ba da, ya mai da wannan nazari da bincike da ya yi ya zuwa ga littafi, wanda insha Allahu ta'ala bayan kuma ya zama littafi ma muna sa ran za kuma a buga shi ma, saboda ya shiga cikin mutane, al'umma su samu kwafin littafin nan domin su ma su amfana, wasu ma su ɗauka a wurinsu su amfana. Don haka insha Allahu ta'ala akwai bayanai da yawa da suke da alaƙa da wannan sha'ani na wannan littafi wanda za a ji daga bakin shi malam ɗin. Amma a yanzu za mu yi zama na farko a wannan shiri na Dausayin Musulunci, kuma za mu ci gaba da yin zama duk mako daga wannan Asabar har zuwa Asabar guda shida nan gaba ko bakwai insha Allahu ta'ala idan muna da rai da lafiya, ta yadda malam zai riga ɗauko waɗannan mas'aloli da ya magana a kansu ɗaya bayan ɗaya, yana mu'alajar su, yana warware mana zare da abawa, sannan kuma yana fitar mana da fiƙihun da ke cikin kowace satsara ko kowace matsala. Muna roƙa ma malam Allah ta'ala maɗaukakin sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه.
آمين.
وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar game da abin da ya shafi wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci a rayuwar da muke ciki, wato shine abin da ya shafi kurakurai da ake wurin tarbiyyar yara, wanda shine yake sababta mafi yawancin taɓarɓarewar tarbiyya da muke addaban al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda muka yi zama huɗu a majalisi da ya gabata, majalisin malamai, Allah ya sa wani bawan Allah ya ba da shawara cewa ya kamata wannan muhadara ta koma littafi domin ya zama wato shiriya da kuma wato abin da ya shafi mace, abin da zai taimaka ma iyaye, malaman makarantu yayi da sauran masu faɗa da masu iko a ɓangaren tarbiyya. To wannan kuma matuƙar shawara ta yi amfani matuƙa don mun ci gaba da ƙoƙari wurin bincike da kuma neman ƙarin sani a wannan fage daga malamai ta kowane ɓangare da abin da ya shafi tarbiyyar yara da kuma abin da ke gyara su da abin da ke gurɓata su. Cikin yardan Allah wannan littafi kashi na farko ta kammala, wato kurakurai 100 wanda ake yi wurin tarbiyyar yara, wanda yake za mu karanta kai tsaye daga littafin da ke hannunmu gabanin ya kai ga ya shiga hannun jama'a, wanda yake muna so mu isar da saƙon abin da ya shafi littafin kai tsaye daga bakinmu kafin ya je hannun mutane don su ƙara fahimta. Farko da littafin akwai gabatarwa kamar haka. Dukkan kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya halicci mutum kuma ya shiryar da shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinsa wanda ya aiko shi don ya zama rahama ga duniya, da iyalansa abin koyi, tare da sahabbansa ababen kwatance da misali, da kuma waɗanda suka biyo su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Amin. Bayan haka, lallai yara ni'ima ne babba, kuma kyautar Allah ce babba. Wato su yara ni'ima ne kuma kyauta ce ta musamman Allah ke baiwa wanda ya so daga cikin bayinsa.
Shi yasa saboda kyauta ce daga Allah, Allah yake ba mu su tsarkakakku. Wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane yaro ana haifan shi ne akan turba mai kyau. Ma'ana duk yaran da Allah yake baka, tunda ni'ima ce daga gare shi kuma kyauta ce ta musamman, to sai ya baka shi wato tsaftatacce, tsarkakakke, ta yanda ba a baka shi da wata gurɓata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai dai iyaye shi suke iya canza shi ta ɓangaren abin da ya taso ya ga suna yi ko suke aikatawa, ko kuma inda ya taso ya rayu, ko da ba iyayensa ba, ya ga wani abu, to shi ma zai koya ya fara yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce iyayen shi ne suke mai da shi ko ba Yahude ko ba Nasare.
Alaihi salatu wassalam.
To da wannan za mu gane babu ko shakka iyaye suna da matuƙar tasiri wurin shiryar yaransu.
Na'am.
Idan ka ga ɗa na gari, to babu ko shakka akwai gudunmawar iyayen shi akan zaman shi nagartacce. Kuma idan ka ga ɗa akasin haka, to babu ko shakka shi ma akwai gudunmawar iyayensa akan wannan. Sai dai abin da ya rage mu gane sun san sun yi ko ba san sun yi ba, amma babu ko shakka.
Na'am.
Shi yasa shahararren malami Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa idan ka bincika da yawa daga cikin lalacewan yara da ake samu, to na da alaƙa da kuskuren da ake yi wurin tarbiyyarsu.
Amin. Na'am.
Wato abin nufi, duk wani matsala da ake samu da na taɓarɓarewan tarbiyya, to Ibn Qayyim yake cewa babu ko shakka da za ka yi bincike mai kyau, za ka samu akwai tasirin aikin iyaye akan wannan. Ko dai ɓangaren iyaye, ko ɓangaren malaman makarantu, ko ɓangaren waɗanda suka ɗau ragaman kulawa da yaran, idan aka samu yanayin da iyayen ko yaran ba da iyayen suka girma ba. Da haka ne marubuci yake cewa cikin wannan littafi za a yi bayani gamsasshe da bayani na mafi yawancin kurakuran tarbiyya da ake yi, kama daga ɓangaren iyaye, malaman makarantu, yayyi, jami'un shugabanni, wato masu wakiltar gwamnati, da sauran masu riƙon yara a kowane ɓangare. To za a yi bayanin ɓangarori daban-daban da irin matsaloli da kurakurai da ake samu.
Na'am.
A gabatarwa ya ce Allah muke roƙo da ya sanya albarka ga wannan littafi, ya amsa mana kyawawan ayyukanmu, sannan ya amfanar da dukkan wanda ya karanta ko ya isar da shi.
Amin.
Allah ka sa mun yi don neman yardarka, amin ya Allah. To wannan shine gabatarwa na farko wanda yake dukkan wani mai sauraro ko wanda zai saurara a gaba, to lallai ya sa ainihin alƙalami na zuciyan shi da hankalin shi, sannan ya yi amfani da alƙalami wanda zai riƙe da hannun shi don ya rubuta wa'innan wato bayanai da za a rinƙa bayanin su, wanda ya ci kuma ƙofa a buɗe take na tambayoyi da kuma shawarwari da kuma ainihin abin da ya shafi gyara idan an samu. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kuskure na farko wanda yake da alaƙa da wato iyaye kenan shine rashin sanin falalar da ke cikin kyautata tarbiyyar yara. Abin nufi, da yawa iyaye sun ɗauka kawai tarbiyyar yara to wani abu ne wanda kawai in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka yi, ko ka tarbiyyantar da yaranka yanda kake so ba yanda ya kamata ba. Da yawa iyaye ba san menene falalan da ke cikin dagewa, zage damtse, wato kaiwa maƙura wurin ganin cewa 'ya'yan sun samu kyakkyawan tarbiyya. To da yawa rashin sanin falalan nan yasa wasu iyayen suke sako-sako da wannan ɓangaren.
Na'am.
Babu shakka duk da kyautata tarbiyyar yara haƙƙi ne na wajibi. Abin da ya kamata mu sani kenan. To kuma akwai falala da amfani mai yawa da iyaye ke samu a duniya da lahira sakamakon kyautata sauke haƙƙin tarbiyyar yaransu. Abin nufi a nan, duk da cewa tarbiyyar yara wani abu ne wanda Allah ya wajabta ma dukkan iyaye da masu iko akan yara. To amma kuma bayan wannan sauke wajibin, amma kuma akwai wata falala ta musamman da ake samu a duniya da lahira ga iyayen da suka yi ƙoƙari wurin ganin cewa sun sauke haƙƙin yaransu wurin kyautata tarbiyyarsu.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗan adam Allah ya ɗauki rayuwarsa, To dukkan ayyukansa sun yanke, wato sai guda uku.
Na'am.
Daga ciki sai ya ambata yaro na gari. Kaga yaro na gari, manzon sallallahu ya ambace shi daga cikin abin da shi baya ya ƙara yi ma mutum. Abin nufi, idan Allah ya ɗauki rayuwar magidanci, to dukkan abin da 'ya'yansa suke aikatawa mai kyau, yanda suke samun ladan, haka shi ma kuma yake samu bayan ya mutu.
Allahu
To kaga wannan kaɗai ya kamata iyaye ya zama masu izina, ya zama masu abin da ba za su yi sako-sako da shi ba, ba za su tozartar da wannan garaɓasa ba.
Na'am.
A ce kana nan a kwance, wani yana nan fa shekaran shi kusan 50 a kwance a kabari, ɗansa na nan kuma yana ta aikata alkhairi, ladan na binsa.
Wallahi. Allahu akbar.
To kaga da wannan za mu gane babu ko shakka, ko nan aka tsaya a cewa falalan kyautata tarbiyyar yara a nan ya tsaya ma an samu. To haka kuma za mu gane cewa don haka kyautata tarbiyyar yara, wato idan ka kyautata tarbiyyar yara, to za ka fi kowa ribatar hakan, kai a matsayin ka na uba ko a matsayin ki na uwa. Kuma duk lokacin da ya yi aikin alkhairi tsawon rayuwarsa, Allah ta'ala na binka da shi.
Allahu akbar.
Sannan kuma idan ku koma cikin Alkur'ani mai girma, sura ta 52 aya ta 21, manzo Allah ta'ala yake cewa wanda suka yi imani ko walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, waɗanda suka yi imani sa'annan kuma zuri'ansu suka bi su akan imanin.
Na'am. Na'am.
Kaga nan ana magana akan iyaye sun zama nagartattu, ‘'ya'yansu kuma suna koyi da su akan nagarta. Kaga Allah ta'ala ya ce to za mu sai aka samu yanayin da iyayen sun shiga aljanna, ‘ya'yan ma sun shiga aljanna. Allah ya datar da mu.
Amin ya
Wato a yanayin da iyaye suka kyautata tarbiyyar yaransu, suka zama nagartattu, ‘ya'yan suka yi aikin alkhairi, su ma suka samu sakamako mai kyau, yanzu to duk za su shiga aljanna.
Allah.
To sai dai shi aljanna akwai fifiko. Aljannan kowa daban-daban ne, gwargwadon aikinka gwargwadon girman aljannanka. To sai aka samu iyaye sun yi aikin alkhairi, amma 'ya'yansu su ma sun yi aikin alkhairin da bai kai nasu ba, amma dukansu sun samu sakamakon shiga aljanna. To Allah ta'ala ya ce za mu riskar da waɗanda suke mataki na ƙasa su haɗu da na sama. Abin nufi a nan, idan ka yi uba ka yi aikin alkhairin da aljannan ka tefin ta kauma 'ya'yanka, to albarkacin aikin alkhairinka za a haɗa 'ya'yanka da kai a mataki na sama a cikin aljanna.
Allahu akbar.
Misali a ce suna hawa na 10 ne, kai kana hawa na 10, su kuma suna hawa na 2, to za a mai da su duka hawa na 10. Kawai haka idan aka samu kuma 'ya'yan ne suka fintinkau ma iyayen, shine iyayen sun yi ƙoƙari sun yi aikin alkhairi sun shiga aljanna, amma kuma 'ya'yan sun fi su aikin alkhairi a na shiga aljanna din.
Na'am.
To a nan kuma 'ya'yan za a suna mataki na sama, su kuma iyayen suna mataki na ƙasa. Allah ta'ala ce to za mu riskar da su waɗanda suke mataki na ƙasan, wato iyayen, mu haɗa su da 'ya'yansu.
Na'am.
Kaga wannan wani ƙarin haske ne da kuma kwaɗaitarwa Allah ta'ala yake mana wurin mu dage mu cire kasala da lalaci da san jiki da kuma bibiyan sha'awoyin zamani da kuma rikicewan zamani, mu daina sakaci da abin da ya shafi tarbiyyar yara, domin Allah zai iya haɗa mu gaba ɗaya family a cikin aljanna kuma a matsayi mafi ɗaukaka. To kaga wannan ita ma wato alama ce da take nuna cewa Allah ta'ala yana matuƙar kwaɗaitar da mu wurin kyautata tarbiyyar yaranmu.
Allahu akbar.
To da haka za mu gane cewa da wannan ayar za mu gane zuriyar da aka kyautata tarbiyyarsu, Allah na haɗa su a aljanna ko da aikin wasu ya fi na wasu, saboda albarkacin kyautata tarbiyyar yaran nasa, Allah zai haɗa su daraja ta sama a aljanna. To wannan shine ya kamata iyaye su gane, babu ko shakka fa kyautata tarbiyyar yara to akwai falala mai girma a duniya, kuma akwai falala mai girma a lahira. Yanzu mun faɗi me ta duniya. Ta duniyan daga ciki kai kanka za ka yi alfahari da 'ya'yanka, sannan duniya za ta yi alfahari da su, al'umma za ta yi alfahari da su, sannan ba za su rinka janyo maka abubuwan kunya ba. Ɗanka idan ka dage wurin ka jajirce wurin yi masa tarbiyya gwargwadon ikonka da duk abin da za a faɗa a littafin nan, matakan da za ka bi, to za ka samu cewa babu ko shakka ɗanka zai zama sanyin idanuwa a gare ka. Wato za su rinka aikin alkhairin da saboda tsananin farin ciki har zubar da hawaye kake. Allah ya datar da mu.
Amin.
Kuskure na biyu, jahiltar haƙƙin yara.
Na'am.
Lallai rashin sanin wasu haƙƙoƙin yara yana daga cikin abin da ke sa wasu iyaye sakacin kula da tarbiyyar yaransu.
Kuma rashin sauke haƙƙoƙin yara shi ke hana musu sauke nasu ga iyayensu. Wato abin nufi a nan, idan iyaye ba su san haƙƙin yaransu ba, wanda shine mafi yawancin kuskuren iyaye. Da yawa iyaye sun ɗauka wato su suke da haƙƙi a kan yaransu, amma 'ya'yansu ba su da haƙƙi a wuyansu. To wannan jahilcin yana daga cikin abin da ke rusa gidajenmu da yawa. Shine galibi uba ya ɗauka tun da ya haifi yara to su ba su da wani haƙƙi a wuyansa, sai abin da ya ga dama zai mu'amalance su da shi. Haka ita ma uwa tana tunani tun da ta haifi yara to ai ta haife su, sai yanda ta ga dama za ta yi ko da ya sa a shari'a. To ya kamata iyaye sani fa 'ya'yan nan su suna da haƙƙi ninkin ba ninkin akan iyaye.
Ninkin ba
Ninkin ba ninkin, domin idan aka lissafo maka haƙƙin yara da ke wuyanka a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa, to zaki aka ce ki lissafo ke naki haƙƙin, to za ki ga cewa na 'ya'yan ya ninka naki. To mafi girman haƙƙin iyaye ai guda biyu ne zuwa uku ko da Allah ya lissafa. Wabil walidaini ihsana, Allah ke yawan nanata mana game da abin da ya shafi yi masu da'a, kyautata musu, da kuma abin da ya shafi yi masu addu'a. Abubuwan nan guda uku su ne mafi girman haƙƙin iyaye akan me? Akan 'ya'yansu. Shine sai kuma kada su cutar da su ko? To wanda shari'a ta fi magana akan su kenan. Amma 'ya'ya suna da haƙƙi manya-manya akan iyayensu, manya-manya, wanda ko ɗaya ka cire a ciki to ka tozartar da babban haƙƙi ɗanka. Shine guda 15 wanda za mu ji su. Kafin mu je ga guda 15 ɗin nan, za mu iya gane haka hadisin, wato wani kissa da ya faru lokacin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Wani uba ya kawo ƙaran ɗansa wurin Umar ɗan Khattab cewa ɗana baya mun ɗa'a, kullum muna namu yake, baya kyautata mu. Umar ɗan Khattab bai ce komai ba, ya ce yaron na lalle bai kyauta ba, amma a kira mun shi. Kasan su shugabanni na musulunci suna yin hukunci ne da musulunci. Idan damu ne kawai za mu yanke hukunci. Da yawa daga cikin mutane, kashi 99.9, idan aka ce masu ɗansu ya yi abu, ko aka yi ko wani mahaifi ya kai ƙaran ɗan shi ga wani, to ba zai bincike ɗan ba, bari ce wane me ya faru tsakaninka da mahaifin, kawai zai maka hukunci ne. To wannan yana daga cikin abin da ke wato ya kamata mu kiyaye a duk lokacin da aka samu saɓani tsakanin ɗa da uba, ko tsakanin ‘ya da uwa, ko tsakanin ‘ya da uban uba, ko tsakanin ɗa da mahaifiyarsa, sai ka ji wani abu, to ya kamata a ce ka ji kowane ɓangare kafin ka yi hukunci. Duk da akwai al'ada za a ce ai in uba ya kawo ƙaranka ba a buƙatan a yi bincike. To ba wannan ba musulunci ake ba, al'ada ake. To wani da haka Umar ɗan Khattab ya ce a kawo yaron, sai ce ga abin da mahaifinka ya faɗa game da kai, me za ka ce? Da haka ɗan nan ya ce ya amirul mu'minin, wato shin shi ma ɗa yana da haƙƙi akan mahaifinsa? Tambaya na farko da wannan yaron ya ma Umar ɗan Khattab kenan. Umar ya ce ƙwarai kuwa. Sai Umar ɗan Khattab ya faɗa masa daga cikin haƙƙoƙi shine ya kyautata wurin zaɓa masa uwa, ya kyautata sunansa, sannan ya karantar da shi littafin Allah da wasu daga cikin haƙƙoƙa da ya lissafa. Nan take ɗan ya ce wa Umar ɗan Khattab cewa to ko ɗaya mahaifina bai min daga cikin waɗannan ba da kansa. Kaga da wannan za ka gane cewa Umar ɗan Khattab ya ce to kai ka zo ka kawo ɗan ka ƙara, alhali kai ka fara munana masa, shi kuma ya koya munanawa da gare ka. To mafi yawancin abin da 'ya'yanmu suke mu'amalantar mu da shi, wallahi daga abin da mu muka koya musu ne ta wurin maganar mu ko aikin mu ko abin da suka gani da idonsu muna aikatawa. Domin muna zamanin da iyaye suke iyaye mu ne masu tufka da warwara. Za su umarci 'ya'yansu da wani abu kuma su su yi akasin haka. To don haka ga wasu daga cikin muhimman haƙƙoƙin yara da ya kamata iyaye su kula da su. Wa'innan haƙƙoƙin suna da girman gaske wurin tasowan yaro akan wato tsari mai kyau. Matuƙar waɗannan haƙƙoƙin a matsayinka na uba baka sauke su ba, a matsayinki na uwa baki sauke su ba, to kada fa ki tsammanin za ki ga da kyau a 'ya'yanki. Dole ke ma ki haƙuri da yanda kika yi.
Wato a haƙuri da abin da aka dafa, ko yadda aka dafa haka za a ci.
Na'am.
Dan saboda idan iyaye ba sauke waɗannan haƙoƙan ba, to zai affecting yaran ta inda su ma ba za su iya sauke haƙoƙin iyayensu ba. Domin iyaye idan suka fara sauke haƙƙin yaransu, to shi ke sa yara ma su iya sauke haƙƙin iyayensu. Da haka daga ciki na farko, kamar yadda zo a littafi, wanda littafin zai fito nan gaba kamar yadda za a sanar, shine na farko dagewa wurin zaɓa masa uwa ta gari.
Na'am.
Dagewa, in an ce dagewa ba magana wai son rai ba. Dole sai ka yaƙa zuciyanka, ka yaƙi son ranka wurin zaɓa masa uwa ta gari. Ke ma kuma haka, sai kin dage wato zage damtse ko dagewa matuƙa wurin ki zaɓa ma 'ya'yanki wato miji na gari.
Na'am.
Domin idan an yi magana mace ta gari, maza suna karkata zuwa ga kamar su ne ya shafa. Ke ma ki zaɓa miji na gari kamar yadda shi ma ya zaɓa mace ta gari.
Na'am.
Wanda mace ta gari nan, kyakkyawan misali mafi kyau wato shine wannan, wato wanda kike tunani zaki aura, ki kalle shi da ɗabi'un shi da rayuwan shi da halin shi da komai da ya shafe shi, zaki so 'ya'yanki su zama kamar shi sak? Idan har kika ce a gaskiya dai ba haka ba, to yana nuna cewa wannan bai cancanci ya zama wato mahaifin 'ya'yanki ba. Dole in zaki zaɓi mahaifi ga 'ya'yanki, ya zanto 100% kin yadda 'ya'yanki su zama kaman shi, domin kuma za su zama ɗin kaman shi.
Allahu Ikon Allah kenan.
To haka kai ma kuma Kai ma kuma sanda za ka yi aure, wannan da za ka aura, ka yadda 'ya'yanka su zama kamanta sak a ɗabi'unta da halayenta da addininta da mu'amalanta da komai? Idan ka ce kai da sake, to ana nufin 'ya'yanka baka masa adalci ba in ka aure wannan. Wato tozartar da haƙƙin yara na farko da iyaye suke yi shine wurin zaɓen mata. Ko da mata ta maka, ka tuna da 'ya'yan da za ta haifa maka.
Sosai kuwa.
Ko da miji ya maki, ki tuna da 'ya'yan da zai haifa miki.
Kada ya gudu ya barki.
Kada ya gudu ya barki, saboda babu ko shakka saurayin nan naki da zaki aura, 'ya'yanki sak shi za su zama. Budurwan nan naka da zaka aura, 'ya'yanka sak ita za su zama. To da muna auna wannan, to babu ko shakka za mu rinka samun wato sauƙi. To da haka ba a ce dole wacce kake so sai ta zama da siffofin da kai ka zaɓa kake so, wato kada ka lura da su ba, amma ka manta da 'ya'yanka. Ko da wacce za ka aura ta maka, to ka tuna 'ya'yan da za ka haifa ta musu. Kada ka je ka auro musu uwar da za a musu gori.
Tun kafin ma su zo kenan.
Tun kafin su zo. To idan baka masu wannan, baka sauke musu wannan haƙƙin ba kafin su zo cewa mahaifiyansu ba ta musu ba, suna kuka. Akwai mazaje da 'ya'ya da yawa da suke kuka an sun tuna da wannan ita ce mamansu.
Allah.
Akwai yaran da suke kuka an sun tuna da wannan shine babansu. Wa ya ja musu? Mamansu ta ja musu. Wa ya ja musu? Babansu ya ja musu. Da ya cire son rai ya tuna da 'ya'yan da za ta haifa mishi, da ba haka ba. To idan ka tozartar da haƙƙin 'ya'yanka wurin zaɓa masu uwa, ko kika tozartar da haƙƙin 'ya'yanki wurin zaɓa masu uba, ka baki tunanin za ki ga da kyau. Yanda kika yi haka za su maki. Wato sakamakon aiki na ga irin aikin da kai ko? To na biyu shine ƙoƙarin samun, in an samu an dage wurin an samu miji na gari, sai ya ce ƙoƙarin samun gida inda zamantakewar take da kyau. To an samu uba na gari, an samu uwa na gari, to inda za a zauna, a ina za a zauna, wani bi'a ce, wani environment ne, wani irin mutane ne a wurin, domin yana tasiri. Domin wanda za a zauna da shi da wanda da yaro zai yi mu'amala da shi duk ɗaya ne. Makarantu na da alaƙa da 'ya'yan inda 'ya'yanka za su zauna, gidan da za ka zauna, ƙofar gidan, anguwan, irin mutanen da suke shawagi a wurin suna da tasiri akan 'ya'yanka. Don saboda me? Yara suna kwaikwayon ɗabi'un abin da suka gani ne. Idan mun lura da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah na baka 'ya'ya tsarkakakku, kai kake canza su, wannan na da alaƙa da inda suka taso. Na uku ya ce daga cikin haƙƙin yara da ake tozartarwa wanda ke sababta taɓarɓarewar tarbiyyarsu, kyakkyawan zamantakewa tsakanin mata da miji, rashin saɓani a gaban yaransu. Wato abu na uku daga cikin haƙƙin yara, dole idan ka haihu to 'ya'yanka su rinka ganin zamantakewanka da matanka na da kyau. 'Ya'yanka su rinka ganin zamantakewanki da mahaifinsu na da kyau.
Domin irin zamantakewan da iyaye suke yana tasiri wurin tasowan yaransu da kuma irin mu'amalan da su ma za su yi kenan in sun girma. Ya ka da kake saɓani da mace, da an ce kun haihu, ka haƙura da saɓanin, ku zauna lafiya. Ko kuma saɓani ana iya samu, amma kada a bari yara su san ma ana yi. To idan yara suna ganin saɓanin iyaye, to babu ko shakka an tozartar da haƙƙinsu. Haƙƙin yara ne ya zanto su taso tasowa mai kyau, su ga iyayensu guda biyu suna zamantakewa mai kyau, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, ba rashin jin magana, babu rashin da'a, babu rashin biyayya.
Allah. Na'am.
To wannan na daga cikin haƙƙin yara, wanda kuma da yawa ma'aurata yanzu suna tozartar da 'ya'yansu. Wanda ya zo yana bugun matan shi a gaban 'ya'yan shi, har 'ya'yan ma suna jin haushi, suna riƙe maman, baba ka yi haƙuri. Kaga wannan ya riga ya rusa iyalin shi kenan.
Sosai.
Na huɗu, yawaita yin tabbatattun addu'o'i na samun zuri'a ta gari. Kaga addu'a shine mataki na nawa? Na huɗu. Galibi mun riƙe addu'a kaɗai, ita ko addu'a aiki ke ɗaga shi ko?
Ƙwarai kuwa.
Ilaihi yas'alul kalimu tayyib wal amalu salih.
Sosai.
Kaga kenan aiki ke ɗaga addu'a. To kaga ka zaɓa, ba za ka zo ka je ka aifo ka haɗu da mace a titi, ku gama shirmanku da sharholiyanku, ka auro ta, sannan kuma ka zo kana kiyamu laili Allah ya shirma da yaranka ba. Ai ba kama hanya ba, dan uwa. Domin in ka samu uwa, kika samu uba na gari, kika samu inda za ku zauna mai kyau, ku kyautata zamantakewa ku, sai ku ɗaga hannu, Allah mun yi namu, to yanzu ka mana naka. To da haka yin addu'a tabbatattu a Kur'ani za mu ga akwai addu'o'i daban-daban da annabawa suke roƙon zuri'a. Kaga yaushe suke roƙon zuri'a? Bayan sun samu matan ko?
Na'am.
To kaga wannan na daga cikin abin da ya kamata mu ɗaure da maran yin addu'o'i da suka inganta, addu'o'i masu kyau, domin Allah ta'ala ya ba mu zuri'a ta gari.
Amin.
Wannan ko bayan mun yi addu'a din, sannan muna za mu yi addu'a wurin nema zuri'a na gari, kuma za mu ci gaba da addu'a in mun samu Allah ya shiryar da su. Kaga wa aslih li fi dhurriyyati, kaga bayan an samu kenan. Habli min ladunka zuriyatan tayyiba, shi kuma kaga kafin a samu kenan. Za mu yi addu'a kafin mu samu 'ya'ya, sannan kuma idan mun samu 'ya'ya za mu ci gaba da addu'a. Haƙƙin 'ya'yanmu ne mu rinka yawaita addu'a kafin mu haife su, Allah ya ba mu su nagartattu, ya shirya mana da su kuma bayan mun haife su.
Na'am.
Na biyar, bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin tarbar abun da aka haifa, tare da kyautata godiya ga Allah akan kowane iri aka samu. Wannan gaba ta biyar daga cikin haƙƙin yara shine duk abin da Allah ya baka, mace ko namiji, fari ko baki, dogo ko gajere, mai kyau a wurinka ko wanda kake ganin shi akasin haka, to ka amshe shi hannu bibbiyu. Yana daga cikin wato abin da ke gurɓata wato tarbiyyar yara shine lokacin da Allah ya baka yaro sai ka ce ba shi kake so ba. Me yasa ba namiji ba, ko kuma me yasa ba na mace ba? Ai mu farare, dan me bai zama fari ba? Ai mu kaza. To waɗannan abubuwan suna daga cikin haƙƙin yara. Lokacin da Allah ya ba da su, to sai ka amshi hannu biyu, domin wanda Allah ya zaɓa maka yafi wanda kai ka zaɓa.
Su dubu.
To sa'an nan kuma sai mu gane cewa mu gode ma Allah akan abin da Allah ya ba mu, ko menene, kowane iri aka samu, ko me, mu ansa hannu biyu. Ya zo da nakasa, ya zo da ciwo, ya zo da kaza, kada mu raki, kada mu kash, kada mu nadama, mu ansa hannu biyu. Ba mu san hikiman da Allah ya yi ba. Muna ganin mutane Allah ta'ala na haifansu, Allah ta'ala na ba mu su mu haife su, muna gani ba su da wani kaman ko suna da wani nakasa, amma bayan wani lokaci sai Allah ya bayyana da wata baiwa wanda mai cikakken halitta ma ba shi da shi.
Allah.
Duniya duk ta mun ga misalai irin wannan ko?
Sosai, ga
To kaga wannan yana daga cikin godiya ga Allah.
Ga sunan da yawa.
Amma yau musulmai a yau sai ga suna jani'in jaka da matansu akan sun haifa musu mace, wasu jani'in jaka wasu matan kuma akan sun haifi namiji. Wani kuma in ya zo da nakasa, har wani za ka ga ana cewa to in yaro zo nakasa a iya maida shi, wai a iya mai wani allura. Ko wanda ya taɓa tambaya cewa wai da in ka haifi yaro ya zo nakasa kaka shawala kana iya a sa a mai allura ya koma. To kaga musulmi kenan. Amma waɗanda yake ba musulmi ba, duk yanda suka haifi yaro da nakasa haka zaka suna, domin mafi yawancin yara masu nakasa ma suna da wata baiwa ta musamman da Allah ke cike masu da shi, wanda mai kamalan halitta ma wani lokaci ba shi da shi. Amma yaushe Allah zai bayyana maka da wannan? Shine idan ka ansa kyautan da ya maka hannu biyu. Na shida, zaɓa masa suna mai kyau na shari'a.
Na'am.
Haƙƙin yaro ne ka zaɓa masa suna mai kyau. Da yawa daga cikin iyaye
Kan kala gara da ƙara da na shari'a don zaɓa ma yaro suna mai kyau, ta yi a sa masa suna mai kyau amma ba na shari'a ba.
Ba na shari'a ba. Shi yasa muka ce zaɓa masa suna mai kyau a shari'a, domin akwai suna mai kyau a wurinka.
Kalmar na shari'a ne tana da muhimmanci. Na'am, na'am.
Sai ga mutum ya sa ma ɗanshi suna Himar.
Eh, ba na shari'a ba.
Kaga Himar bai san ko meye ba. To kaga jaki ne, kuma ya sa ma sunan shi zai suna Himar, yana ganin ya mai daɗi, shi bai san fassara da Larabci ba.
Eh, na'am. Mm. Mm.
Daga nan kuma sai ɗan ya ɗauki ɗabi'an jaki. To suna yana tasiri matuƙa.
Na'am. Na'am.
A nan littafin zai ware ma wannan wato gaba sharhi mai kyau a gaba, ba sai mun yi magana. Na bakwai daga cikin haƙƙin yaro shine kyautata shayar da shi nonon uwa cikakke.
Na'am.
Wato nonon uwa cikakke. Idan yaro mahaifiya Allah ta'ala ya bashi mahaifiya mai cikakken abin shayarwa, to ta ji tsoron Allah ta bashi cikakken abin da yake buƙata na shayarwa.
Mm.
Ba a ce dole sai ya kai lokaci kaza ba, gwargwadon yadda yaron yake. Idan mabukaci ne a bashi ya koshi, idan mai saurin yayewa ne a yaye shi, amma dai a tabbatar da nonon uwa aka bashi.
Mm.
In dai ba akwai wata lalura da bai isan shi ba ko wani dalili na likitanci da aka duba a cewa ƙara mai da wani abu.
Mm. Mm.
Haƙƙin yaro ne a bashi shayarwa, domin kayan shayarwan nan gaba ɗaya ba hannun uwa ba hannun uba, Allah ya bashi, kuma ya bashi abin da yake buƙata ne.
Allahu akbar.
In kuka hana shi, kun tauye masa haƙƙin cikan kamalansa.
Mm. Sosai kuwa.
Domin yaro ɓangarorinsa guda uku, gangan jikin shi, zuciyan shi da ruhin shi, suna da alaƙa da nonon da ya sha.
Mm.
To matuƙar bai samu cikakken abin da ya samu ba, to sai ya taɓa ɓangarorin can guda uku, ko jikinsa, ko hankalinsa, ko zuciyarsa.
Mm.
Na takwas ce samun kyakkyawar renon uwa, musamman a shekara biyun farko na haihuwarsa, ba masu hidima ba.
Na'am.
Wato daga cikin haƙƙin yaro ya zama uwa ta kula da shi a shekaran biyunsa na farko, ko uwa ko wanda za ta ɗauki matsayin uwa, ba masu hidima ba.
Mm.
Mu gane nani da masu hidima da muke ba yaranmu muna tauye haƙƙin 'ya'yanmu. A iya ɗaukan uwa ta kula da yaro, amma ka ɗauki wanda ita bata ma haihun ba, bata san ma meye yaron ba, sannan kuma ita za ta kula miki da yaron da bai kai shekara 2 ba.
Mm.
A cikin haka akwai tauye haƙƙi. Shi ma babun nan an buɗe mashi babi a gaba wanda zai faɗaɗa bayani a kan shi.
Kuma kala nan ba za a yi amfani da ƙwarewa ba, ko da kuwa wacce tafi ƙwarewa ita ce take da ƙananan shekaru?
Abin da za a yi shine na farko ya zanto wani irin ƙwarewa take da shi, na koyo ne ko na abin da ya shafi ɗabi'a.
Mm.
To kaga nan idan ya zanto na koyo ne, to kawai ya koya mata.
Na'am.
Don wani lokaci za a an ɗauka kawai yaro ya shiru. Akwai wata haɗaka tsakanin uwa da ɗa a halittansa na farko, musamman shekara 2, wanda uwa kaɗai take da wannan a jikinta.
Mm.
Ko da ɗaukan yaro ki riƙe shi a cikinki, a ƙirjinki, a bayanki, dukkan wannan na da alaƙa da girman shi. Idan ba uwarsa take masa wannan ba, ya yi asaransu.
Gaskiya ne.
To ko da wancan tana da ƙwarewa, ƙwarewan guda ɗaya ne, ba dai ta sa shi ya shiru baya kuka, ta iya ba shi abinci, sauran kuma halittan da ke jikinta wanda sinadarin suna haɗe da ɗan fa.
Mm. Suna da.
Mahaifiya ta ɗau ciki wata 9, sannan kuma a ce sai da ya fito, ba za ta iya wata 9 ta ƙarasa abin da ya kamata, domin akwai wani mannuwa da shaƙuwa a fatan jikin uwa da ɗa.
Mm.
Hatta natsuwa na zuciya, natsuwa na abubuwa da yawa wanda likitoci sun yi bayani a kan shi. Wato uwa tana ba ɗanta ba wai a nono kaɗai ba ne, a fatanta akwai, a shi'ur ɗinta, a jikinta, a kallonta za ta rinƙa mai, yana kallonta tana kallon shi, akwai abin da ke shiga cikin ƙwaƙwalwansa.
Mm. Na'am. Mm.
A lokacin da ke mai wasa da kunnensa da bayansa da cire mashi datti da masa, in dai mahaifiyarsa ne, wallahi ba zai taɓa zama ɗa wanda kuma wanda ba mahaifiyarsa take masa wannan ba, sai dai wanda take da uwantaka tare da ita.
Na'am. Na'am.
To wannan na da muhimmanci. Akwai wasu abubuwa wanda ko da mutum na da ƙwarewa amma kuma ɗa na rasa su.
Mm.
Koya masa haƙƙi na tara, koya masa Alƙur'ani a matakin farko, sannan ilimin addini kafin ilimin sana'a.
Na'am.
Wannan na da muhimmanci, shine a koya ma yaro littafin Allah da abin da ke da alaƙa da Kur'ani, sannan kuma sai a kai shi ga ilimin addini.
Mm.
Ilimin Alƙur'ani na farko shi ma yana da matakai da ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangaren abin da ya shafi sanin Allah.
Wannan shine mataki na farko. Kalmomin da suka zo da sunayen Allah da kuma siffofin Allah da ayyukan Allah ana nanata ma yaro, ana kambama masa, musamman suratul Fatiha, suratul Ikhlas, Falaki da Nasu, da irin wannan matakan na farko.
Na'am.
To waɗannan suna da tasiri matuƙa. Sannan sai a zo a fara karantar da yaro ilimin addini, sai kuma a koya mashi ilimin zamani da ke da alaƙa da rayuwa. Na 10 ya ce kada ka ciyar da shi abinci sai halal. Daga cikin haƙƙin yaro shine ka rinka ciyar da shi abinci na halal.
Na'am.
Domin yaron da ya ci abincin haram an gama da rayuwan shi, an lalata rayuwan shi. Domin cin abinci wannan ya ce to ai yaron ba shi ya ci ba, ai ba shi ya nemo ba.
Ba shi ya ci ba.
A'a, shi game da zunubi ake magana, ka tsoranta abu a ce ɗanka ya ɗauki, amma in dai abin da ya shafi abin da ya sha ko ya ci ko ya sa, in dai haramun ake bashi an gama da rayuwan shi, domin sai ya taɓa rayuwan shi ta yanzu da ta gobe.
Na'am. Na'am.
To domin nassin hadisi ta tabbatar da cewa manzon sallam ya yi bayani game da abin da ya shafi wato jiki da ya ginu da haram.
Alayhi salatu wassalam.
To kaga wannan bawan Allah da yake ta addu'a ya taka matakan addu'a gaba ɗaya da ya kamata a amsa masa, amma matsalan daga ciki sai Annabi sallallahu ya bayani cewa an ciyar da shi da haram. To kaga kuma babu ko shakka kenan ciyar da jiki da haram yana taɓa tarbiyyan yaro. Akwai yaron da zaga ya sha ilimin addini, ya sha ilimin tarbiyya, ya sha ilimin natsuwa da komai, amma matsalan da aka samu ta ƙi tasiri a jikin shine mahaifansa da haram suka ciyar da shi. To daga cikin haƙƙin yaro kada ka ciyar da shi abinci ya taso ya gini da haram, domin ka gama da rayuwar shi ba zai iya ba malamin da zai cire mishi wannan tsokan da ya gini da shi ko?
Gaskiya ne.
To Allah ya shirar da mu.
Zuciyar sai ta mutu.
Zuciyar za ta mutu, domin shi ma zai ɗauka cewa cin haram shine da yawa.
Amin.
Shi yasa ba za ka sha mamaki yanda yara yanzu suka mai da haram wani abin ado, ana gani kamar business ne ma haram. Saboda menene? A yi cuta a samu kuɗi a zai a ciyar da yara nama da kaji da kaya mai kyau da shaddodi. Saboda me? Ana gani ai shi dai kuɗi bai zama haram ba, yana zama haram ne in baka samu ba, amma in dai ka samu to ba haram ba ne.
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Amin ya rabbi.
Daga cikin haƙƙinsa shine ka koya masa sallah, ka tarbiyyantar da shi a kanta, kuma ka umarce shi da ita, sannan ka abotar da shi da masallaci a shekaransa na farko. Wannan gaba na da muhimmanci.
Na'am.
Ya ce ka koya masa sallah na farko kenan, kuma ka tarbiyyantar da shi akan sallah. Da yawa muna kuskure, koya ma yaro sallah daban, tarbiyyantar da shi akan sallah daban. Domin za ka iya koya ma kun ga yadda ake sallah yaro ya iya, amma ya saba da yi. Tarbiyyantar shi akan sallah shine ji yana ya saba da ita, baya buƙatar yanzu a ce mashi lokacin sallah ya tashi kai sallah, domin an tarbiyyantar da shi akan haka tun yana ƙarami. Akwai iyaye masu ƙoƙari, yaro shekara 1 a kai shi masallaci, asuba a kai shi, azhar a kai shi, la'asar a kai shi, ya riga ya ɗabi'antu da shi. Kaga wannan shi tarbiyyantar da yaro akan sallah. To kuma akwai ka umarce shi da sallah. Ka yi sallah, ya kai sallah, zo mu ga yanda kai, ya kake kaza, da ka zo kaza ya kai, shine umartan shi da yin sallah. Sannan ka abotar da shi da masallaci. Ka je masallaci, je ka zauna a masallaci, an kusa kira sallah, mu je mu zauna mu saurari karatu. Wato yaron ka ya ga cewa akwai wani alaƙa na abota mai kyau tsakaninka da masallaci.
Tsakaninka da ƙwarai.
To wannan ka sauke masa haƙƙinsa, musamman a shekarunsa na farko. An ce shekara na farko shine shekara 1 zuwa shekara 6. Galibin yaran da ba sa son sallah, wannan matsalar suka samu daga iyayensu. Kaga yaro shekara 10 amma baya sallah, saboda ana ganin yaro ne, ba sai an abotar da shi da sallah ba, ba sai an koya mashi sallah ba. Sai kuma ka fara sabar masa da, daga cikin haƙƙinsa shine ka fara sabar masa da yin azumi da kwaɗaitar da shi da yin azumi ɗin, ko da na ɗan lokaci ne har ya saba iya yi duka. Wato abin nufi a nan, yara su tashi su yi sahur, can kuma ƙarfe 10 sun buƙaci abinci a ba su.
Allahu akbar.
Sannan kuma a ɗan ƙara matsa musu a ce ku bari sai ƙarfe kaza, kun ga azumin ku jiya ƙarfe kaza, yanzu ku ɗan ƙara awa ɗaya, can su ƙara minti 30, can su ƙara, har ya zo to suna iyawa. Akwai iyaye masu ƙoƙari irin wannan, kaga yaro shekara 3, 4 amma ya yi azumi guda ɗaya, sai dai an tarbiyyantar da shi a kansa. Daga cikin haƙ, domin idan yaro bai samu tarbiyyan azumi ba, to yakan wahala shi. Shi Yasa zaka samu har yanzu da watan Ramadan akwai mutane manya-manya zaka suna ƙaryan ulcer da rashin lafiya. Wallahi azumin ne ba su yi, sai da ba su samu wannan tarbiyyan ba.
Akramakallahu. Na'am.
To haka kuma na 13 ya ce ka fara tarbiyyar da 'ya'yanka mata kan sanya hijabi da rufe jiki tun suna shekarun farko, ta hanyar kwaɗaitar da su su saka da tsoratar da su illar rashin saka sutura ta musulunci. Daga cikin 'ya'ya mata a tarbiyyar su hijabi, zaki ɗinka hijabi, ki ɗinka ma ƴarki ƴar ƙarama ƴar shekara 3, ƴar shekara 2, mata hijabi, kuma ki nuna mata mahimmancin hijabin, mahimmancin suturta jiki da illan barin jiki a buɗe, da misalai da kwatance da nuna mata cewa wato idan kika rufe jikinki ga abin da za ki samu na fa'ida, idan kika bar jikinki a buɗe ga illan da ka iya faruwa da ke, da kuma illolin buɗe jiki.
Na'am. Na'am. Wato fa'idojin rufe jiki da kuma illolin buɗe jiki.
Ki rinka nuna mata wannan, ba wai sanya hijabin kaɗai don kwalliya ba.
Na'am.
Akwai matan da suna da ƙoƙari wurin su ɗinka ma yaran su hijabi, amma suna manta shi duk abin da ake da sunan musulunci ko al'ada mai kyau ana yin shi da dalili ne da hujja. Kullum idan mun yi abu mu rinka faɗa ma 'ya'yanmu dalilin yi, idan mun ƙi mu faɗa musu dalilin yi, domin su yara suna fahimtar abu ne da dalili.
Na'am.
Yara suna fahimtar abu da dalili. Me yasa aka yi? Me yasa ba a yi ba? To wani lokaci idan ɗanka ba mai tambaya ba ne zai maka shiru, amma abin nan fa da ka sa shi bai ɗauke shi da muhimmanci ba saboda ba faɗa mashi dalili ba.
Saboda ba kawo mashi dalilin da zai kama hankalinsa.
Eh, domin yaro na gane abu ne in an faɗa masa me yasa ko dan me.
Na'am. Na'am.
Shi yasa wani yara ga babu me yasa, to me yasa kaza kaza, saboda su yara da haka suke fahimtar abu.
To akramakallah, za mu tsaya nan wurin dan bar masu kallo da ba masu kallon mu da kuma sauraron mu ba su lokacin da za su yi tambaya akan waɗannan kurakurai da ka ambata guda 14.
Na'am. Na'am.
Za mu buɗe layuka insha Allahu ta'ala. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin Dausayin Musulunci ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio daga nan cikin garin Kaduna. Muna tare da Malam Sani Suleiman wanda aka fi sani da Malam Sani Asahaba, wanda ya mana karatu a ƙarƙashin wannan maudu'i namu na kurakurai 100 wajen gyara tarbiyyan yara. Lambobin da za a kira mu su ne 08133231953 da kuma 081 3262, 08132626360. Sai kuma lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohi da ba Kaduna ba, su kuma za su yi amfani da 08023637262. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Abdurrahman da kai da assalamu alaikum ala fata da wasu bisa alkhairi.
To muna godiya, wa ke magana?
Sunana Haruna Fefe daga ko kuma ke Zaure.
To Malam Haruna, tambayar ka.
To Allah ya saka da alkhairi. To tambaya ta na farko, shin a wani a musulunci akwai wani adadin lokaci ne da musulunci ya wajabta cewa idan kun kai zama da kai da mace za a biya kuɗi idan wata matsala ta faru, ko kuma a'a iya shekarun da aka ɗauka in har wata matsala ta faru ta buƙaci dole dole sai ka sake ta, za a ce ko in ce namiji zai ce dole dole sai ta biya su kuɗi?
Amin.
Wannan ita ne tambaya na na farko.
To.
Tambaya na biyu, a kan makalla inda hali da Allah ina so in yi magana da malam bayan fage, ban san ko zai yi hakan ba, shine abin da ban sani malam Abdurrahman.
To insha Allah bayan mun gama, ka kira lambar da muka ba da na waje, in kana da biro ka ɗauka 080 23.
Na gane, insha Allah zan kira ka.
Yau to ka kira sai a baka lambar malam insha Allah ta'ala.
To na gode, Allah saka da alkhairi malam.
To amin amin. Akramakallahu, ka yi tambayan Haruna, duk da tambayar ta ɗan bauɗe daga karatun da malam ya yi, amma ban sani ba ko malam zai amsa masa.
Mm. Alhamdulillah, kamar yadda ya bayani ita mace tana nan a matsayinta na mace kamar yadda ran da ka auro ta ba ta canza.
Mm. Mm.
Ko da ta canza, kai ka canza tare da ita, kai ma ka canza, ita ma ta canza. To tana nan matsayinta na matarka, kuma yadda ka auro ta farko haka kuma tsawon shekarun da kuka ita tana nan a wannan matsayin na matanka. Ita mace ba a cewa don saboda shekaru ya ja haƙƙinta ya sauka. Ran da ta shigo wannan haƙƙin nata in guda 100 ne, to ran da kuka kai shekara 50 da ita da aure, haƙƙin ba su ragu ba.
To alhamdulillah.
To Na'am.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Binta Ali ne.
Binta?
Eh, Ali.
Binta Ali.
Kaduna.
Daga Kaduna. To Binta, muna tare da ke. Mece ce tambayar ki, Binta?
Sun ce Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin, amin.
Allah mai da shi gida, kamar maganar malam ta ƙarshe da ya yi na maganar yara ɗin nan.
Eh.
Wallahi da wasa ka zama kai ma yaron ne akan ƴaƴanka, sai ka koya masu abubuwa yadda ya kamata su gane su fahimta.
Gaskiya ne.
Amma ka ga maganar kyara, ka riƙa tsangwamar ɗanka ba zai fahimce ka ba, yana son ma ya yi abu mai kyau amma yana jin tsoro.
Gaskiya ne.
Amma in kana jan ɗanka a jiki, kai ma ka zama yaron, ka koya mishi abu yadda ya kamata, wallahi zai fahimta. Idan ran uwa ta ɓaci da yaro ya sani.
Na'am.
Saboda haka Allah ya ba iyaye, musamman mata, su da suke tare da 'ya'yansu, Allah su koya wa 'ya'yansu tarbiyya ta hanyar wasa, za su gane su fahimta.
To muna godiya Hajiya, Allah saka da alkhairi.
Wallahi ni da haka nake koya wa yara na, na zama abokiyar wasan su.
Haka ya kamata Hajiya, ƙwarai kuwa.
Haka ya kamata.
Eh.
Amma wani barazana, wani meye, duk baya sa yaro ya fahimci abin da ake so.
Gaskiya ne.
Malam, ka tashi lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
To amin Hajiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Hajiya ta jawo, Hajiya Binta Ali ta jawo hankalin mutane musamman iyaye mata. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Wa ke magana? To akan makala ita Hajiya Binta Ali ta jawo hankalin mutane musamman mata akan cewa su jawo hankalin Su riƙa jawo hankalin, su riƙa jawo 'ya'yansu a jikinsu.
'Ya'yansu a jiki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Allah ga ta malam, ina wuni?
Eh, lafiya lau.
Ya gida malam, don so sama bayan Allah na ƙwarai duk da ke wasu ƙaiƙayi.
Na'am.
Domin Allah tsakani da Allah za ka lokacin sallah ya yi, amma yara na ta tallar a rariya, iyaye ba su damu ba. To Ubangiji Allah wannan jawo hankali da kuka yi, Allah ya sa ya amfani.
Amin, amin malam.
Allah kuma ya saka muku da alheri, wannan jihadi da kuka, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin, amin ya rabbi, amin malam.
Na gode Allah ya sa tashi lafiya.
To muna godiya, muna godiya. To Allah ya sa, mun gode ƙwarai. To akan makalla kaji shi wannan ya yaba da wannan maudu'i da aka kawo.
Na'am.
Ya ce abu ne da yake damun su dama a cikin zukatansu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abdulrahman, barkanka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
To, masha Allah, Malam, Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
To, mai magana Sani Jikan Nomo ne daga Tudun Wada.
To Malam Sani, muna jin ka.
To, masha Allah, Malam Abdulrahman, kamar yadda malam ya yi karatu akan tarbiyya. To, ni abu biyu ne nake so in malam ya kara ma haske a kai. Na farko akan tarbiyyar nan. Idan mutum kai a rayuwanka, kai kanka in kasance kanka cikin rayuwa amintacce, da iyaye ma'ana sun baka tarbiyya mai kyau kenan, sun fita daga nauyin da Allah ya daura musu a kanka a matsayin su na iyayenka. Cewa tana har ka samu rayuwa mai kyau, har ka iya gudanar da al'amuran da ka san mai daidai, ka san rashin daidai.
Na'am.
To, na farko kenan. Na biyu kuma shi ma ɗan nan da aka haifa, misali idan ya tsinci kanshi a rayuwa mara kyau, Allah ya kiyaye. To zai zargi iyayen shi ne ba su ba shi tarbiyya ba, ko ba iyayen sun ba shi tarbiyya, shi ne ba son zuciyar shi je hanyar da ba ita ba ne.
Amin.
To da mu iya tambaya na ke, na gode, ku tashi lafiya.
To amin, muna godiya. Akramakallah, ka ji tambayar shi ta ƙarshen nan?
Eh, kamar na fahimci tambayan shi, idan iyaye sun iya bakin ƙoƙarinsu game da yaro, sa'an nan kuma Bayan ya girma sai ya canza.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk da haka zai iya zargin iyayensa?
Na'am.
A shi ɗa bai da haƙƙin ya zargi iyayensa akan wani abu da ba su masa ba.
Na'am.
Amma su ɗin suna iya zama abin zargi in ba su masa ba.
Na'am.
Domin idan ya zanto ya zarge su akan wani abin da ba su masa ba, to kaga ya aikata abin da Allah ya ce mana wala taqul lahum uff kenan.
Haka.
Kaga an ce ko uff kan mu ce musu. To wannan na nuna cewa to abin zai ƙaru, abin zai yi muni matuƙa.
Gaskiya ne.
To abin da ake so shi ya iya bakin ƙoƙari ya gyara abin da zai iya gyarawa.
Na'am.
To amma kuma na fahimta ta wani ɓangare kamar yana nufin cewa iyaye suna iya yin su ƙoƙari akan yaro kuma ya bauɗe. Duk da haka su ma za a tambaye su?
Na'am.
A'a, za a iya tambayan su ne idan sun daina. Domin akwai wani abu mai mahimmanci da ya kamata iyaye su gane, shi fa tarbiyyan yaro ba a gama shi.
Na'am.
Inda kake gane ka yi tarbiyya, ka ci nasara wurin tarbiyyan yaranka, shine har yanzu baka daina ba iya bakin ƙoƙarinka.
Allah.
Amma daga lokacin da kake ji ka daina, to daga lokacin ka faɗi a tarbiyya. To tarbiyya rayuwa ne. Magana Annabi Nuhu, ɗansa fa ƙaddara ce, Allah ya sanar da shi amma bai haƙura ba.
Na'am.
Har da ƙaddaran ta fara aiki na halakar da ɗan shi, amma su ce sai da ya ƙara cewa ya bunayyar kan ma'ana wala ta kuma alhalake shi, ɗana zo ka hau. Kaga ya Allah ya sanar da shi ba, amma duk da haka yana so ɗan da ya gyaru. To iyaye su sani tarbiyyan yaro har mutuwa ne. Idan aka ce wannan ɗa ne ka haife shi, to har ka mutu yana da haƙƙin ka kula, ci gaba da masa tarbiyya, ko shi ma ya yi farfara, komai girmansa.
Komai girman sa.
Sai da ai shi yasa Allah ya bakka a raye dan shi.
Na'am.
Da Allah ta'ala ya so shi ya so ya masa jarrabawa da ya ɗauke ka. Ai babu wanda, me yasa mutum ke jimamin wanda ya rasa iyaye yake damuwa ko da ya kai shekara 40? Saboda yana da buƙatun su ne.
Haka.
Me yasa ko da mutum ya kai shekara 50 yake ji mahaifiyar shi ta rasu? Na'am.
Eh, na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam, ya aiki?
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ina malam barka da zuwa.
Barka dai, wa ke magana?
JMD Jarumi ne da kanar gasa.
To Jarumi, muna jin ka, me tambayar ka?
Ma tambaya na ga malam shi ne, malam yayi magana akan cewa a sa ma yara suna mai kyau na gari. Amma me malam zai ci ga akwai wanda za ga ma an sa suna annabi ne. To amma ko malam sai ga abin da yake aikatawa kuma wallahi ba daidai ba ne. To me malam zai ce game da wannan? Allah ya kai malam gida lafiya.
To amin amin, kuma tambayar ka ce ta ƙarshe da za mu ɗauka. A kada muka me zaka ce akan wannan tambaya tasa?
To wannan gaba abin da na fahimce shi ne wanda an ce a sa ma ɗa suna na gari. Wani kuma ga sunan shi ma suna mafi tsafta ko mafi cika a ce mashi Muhammad.
Na'am.
Amma za ga abin da yake aikatawa to ko mai sunan Iblis ma ba zai aikata ba.
Babu daɗi. Haka haka.
To wani lokaci suna na da alaƙa da manufan sunan. Shi yasa a nan a littafin nan za mu zo wurin da zai magana akan, zai faɗaɗa bayani akan suna. Wani lokaci sunan mai kyau ne, amma wanda ka kalla ka sanya ma sunan kafin mai asalin sunan. Mai yiwa wani abokinka ne ko wanka ne ko mahaifinka ne ko kakanka ne ko kawunka ne ko baffanka ne. To amma yana da wasu ɗabi'u da Allah ya nuna maka ɗabi'un nan fa ba masu kyau ba ne, amma duk da kai kara ka samu mai ɗanka, to zai gado fa daga ɗabi'un shi.
Ka sa wa ɗanka wannan suna.
Duk wanda aka kalla aka sa suna dan shi, to zai gadon wato abin da aka kalla aka sa sunan dan shi misali.
Na'am. Na'am.
To shi yasa wani lokaci a iya samun mutum da suna ɗin mai kyau ɗin, amma kuma bai samu wato halin mai sunan ba. To mai yiwuwa ko takwaran da aka masa ba yana da matsala, ko kuma nan wurin domin akwai jarabawa da ake samu ta ɓangaren tarbiyya don suna. To me yasa mai yiwuwa wannan matsala da ya samu na tarbiyya ba don sunan shi ba ne, wata ɓangare ce aka samu matsala.
Ta jarabawa.
Jarabawan ta suna dai ka tsallake. To idan ka kalli wanda ka sa ma ɗanka suna mai kyau, to ba zai samu jarabawan da ake samu na suna ba, sai dai ya samu ta wani ɓangaren.
To alhamdulillah. To alhamdulillah jama'a masu kallon mu da sauran mu, nan za mu dakata, awa ɗaya ne. Insha Allah ta'ala mako mai zuwa za mu ci gaba da karatun wannan littafi na tarbiyya da malam yake mana insha Allah ta'ala. Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda muka yi wannan zama na awa guda. Sannan muna godiya ga shi malamin mu Malam Muhammad Sani Suleiman, wato Malam Sani Asahaba, Da yake mana karatu akan abin da ya shafi tarbiyya na yara. Allah Ta'ala ya ba mu ikon yi ma 'ya'yanmu tarbiyya da tarbiyyar da ta dace da shari'a Musulunci. Idan mun yi kuma, Allah Ta'ala ka amsa daga gare mu. A madadin shi malam da kuma sauran abokan aiki wanda suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, ni da na jagoranci shiri na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.